Har yanzu, har gobe, har koyo da yaushe ina tare da tsarin Kwankwasiya, tsarin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, tsarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sunana Ahmad Tijjani Hussaini, wanda aka sani da Tijjani Gandu, shugaba a ƙungiyar mawallafan waƙoƙin Kwankwasiya ta ƙasa, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan harkokin wallafe-wallafe.
To, Tijjani, a safiyar yau an wayi gari da wani labari da yake yawo musamman a kafafen sada zumunta na zamani cewa ka bar jam'iyyarka ta NNPP zuwa takwarata ta APC. Shin ina gaskiyar wannan labari da yake yawo a waɗannan kafafe?
Kamar yadda ka gani, ko na ce ka ji yana yin yawo, ni ma haka na ji yana yawo. Wannan labari labari ne wanda ba haka yake ba. Har yanzu, har gobe, har koyo da yaushe ina tare da tsarin Kwankwasiya, tsarin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, tsarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
To, amma me kake ganin ya kawo bayyanar irin waɗannan labari? Shin anya babu wani abu ko a ƙasa?
Propaganda ce. An samu 'yan wayancan tsagin sabida sun yi la'akari da cewa mun fi su jama'a, musamman a kafafen sada zumunta da ko'ina. Muna da mutane wanda in labari ya fita za a ta yayatawa. To shine suka fito da wata waƙa, suka juya wata waƙa ta taliya ba ta zaɓe a zuwan cewa ni ne na juya na yi wa Gawuna kenan, saɓanin wadda ne wa Abba Kabir Yusuf. To wannan shine da ya jawo. To wannan mawaƙin ban san waye ba, ban san waye sa shi ba, ni ba ni ba ne. Duk wanda ya san muryata ya san ba ni ba ne dai. Kawai dai salon yanda aka yi waccan waƙa aka ɗauka aka yi.
To, ina kira musamman ga 'yan jam'iyyar ku na ganin cewa har yanzu kana cikin jam'iyyar, wanne tabbaci za ka ba su, musamman duba a yanzu yanda labari ya gama gari cewa Tijjani Gandu ya bar jam'iyyarsa ta asali ya karkata wata jam'iyya sakamakon hukunci da aka yi tun kafin a ci Talata da Laraba?
Shawarwari da nake so in ba mutanenmu, idan labari ya fita a ringa tsaya ana samun tushen labarin, ko da an ji wani abu a tsaya a samu labari sahihi, sabida su sun yi amfani da wannan ne akan su ɗauki hankali akan gwagwarmaya da addu'o'i da muka sa gaba a yanayin da ake ciki akan kujerar Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. To ina ba da shawara kawai a mai da hankali akan wannan gwagwarmayar, da abin da ya fita irin wannan a daina bibiya ana ta yayatawa ana ta zuzutawa. Idan suka haka, daman burinsu kenan su fito da abin da za su ɗauki hankali ga abin da muke yi can, kuma mu bari mu dawo wani abu daban. Kuma tabbacin cewa ina nan, ana yi bidiyo na tura kafar sada zumunta ɗin akan cewar na ƙaryata wannan labari, kuma gashi a gidan rediyo ma ina faɗa.
To, wataƙila Tijjani a iya cewa ganin wancan hukunci da kotu ta yi, duk da gashi zuwa yanzu kun ɗaukaka ƙara, yasa ko akwai yiwuwar yanke shawarwari domin nema kanka mafita ga irin waɗancan zargi?
Ni Tijjani Gandu, kana jin ana magana ko gezo akan wannan hukuncin gabaki ɗaya, na riga na san Injiniya Abba Kabir Yusuf zaɓin Allah ne, to babu wanda ya isa ya canza zaɓin Ubangiji sai dai Allah. In dai kaga Abba bai ci gaba da gwamnansa ba, to Allah ne. To saboda haka a wannan matsayin na tsaya, saboda haka ni zuciyata ba ta rawa akan irin wannan za a ƙwace wani ya zo ko an taru za a ƙwace mana zaɓe, duk wannan ni baya gabana. Na riga na san ba wanda yake ba da mulki sai Allah. Idan ku Allah ya naɗa ka, to ba wanda zai sauke ka sai shi.
To, a ƙarshe ban sani ba, Tijjani Gandu, ina kira musamman ga masoya da kuma magoya bayan jam'iyyar taku?
Eh, masoya kawai a ci gaba da gwagwarmaya, ba mu fara don mu daina ba, ba mu ɗora kuma don mu sauke ba. Kuma ita Kwankwasiya daman ai ba ta rago ba ce.
To, wataƙila ana ganin ka musamman lokaci zuwa lokaci, musamman lokacin da wani batu ya taso mai jan hankali, kakan bujiro da wasu waƙoƙi domin kwantarwa da magoya baya hankali kuma da sa su nutsuwa. Sai kuma aka ji Tijjani Gandu shiru musamman a wannan lokaci da aka yi hukunci. Shin duka baka ganin irin wannan abin yana saka wa mutane zarge-zargen cewa akwai ƙanshin gaskiya a zargin su?
Baka samu labarin waƙar da na saka ba kenan ta zama daram daƙau Abba. Wannan waƙar an yi ta ne saboda ƙarfafa gwiwa da kuma tabbatar maka da cewa abin da nake kai har zuciyata to gashi nan ya fito fili ina gaya wa duniya. An yi waƙa dai da aka yi ta ga nan ta fita, ana ta sa ta a TikTok a ko'ina ana ta bi. Duk da dai ba saki full ɗinta ba, amma dai ga ta nan ta fita.
Wato dai zuwa dai yanzu dai wancan zargi dai a taƙaice ba gaskiya ba ne ba.
A ba gaskiya ba ne, wannan zargin ba shi da tushe bare makama.